Amma assalamu alaikum abokaina, barkanmu da yau, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan bidiyon. Hallo yau ma abokai, na zo mana da wani sabon platform ne wanda na san da cewa kwana 2 kun ji mu shiru. So duba da yanayin ayyuka ne da dai sauran sha'ani na rayuwa, so shine yasa kuka ji mu shiru. So insha Allah a cikin bidiyon nan zan gabatar muku da wani platform wanda ba idan ba ku manta da wannan platform din ba, an samu kuɗi sosai da sosai. Hallo a baya ma idan dai ba ku manta ba, ina dan daura muku shi a community post, sannan sun jima. So a na baya dai na samu fiye da 100K wanda na withdrawing. So gaskiya wannan platform ne wanda za a samu alkhairi sosai da shi, amma so kowa riga da ya san sha'anin platform yadda suke, at any time za su iya guduwa. So su haka platform, haka tsarin su a kowane kalan lokaci za su iya fecewa, shine matsalan platform. So amma ka tabbata da cewa ka ɗau risk. So duk wanda wannan platform dama shi asalin platform na risk taker ne, bi ma'ana risk taker wanda ya riga da ya ɗauki kasada. So dole idan dai kana son ka samu kuɗi a platform, dole sai ka riga da ka ɗauki risk kafin ka iya samu. So da farko dai bara in fara nuna muku da proof ɗina na cewa a baya na kawo muku wannan kalan platform ɗin ma zan ce muku. So bara in zo daidai community post na wannan channel ɗina, bara mu je zuwa ƙasa. Ok, so ina so in nuna muku ne domin ku tabbatar da cewa wa yawwa gashi nan kamar da kuke. Idan ka duba wannan wajen zaka kalli 3 month da yi wanda na ce ina fatan kun samu kuɗi a wannan platform. So ba za ka ga in dan sake shi. So za ka kalli platform ne wanda anan na cire kusan 60K, sannan ga kuma abin da nake da shi kusan 7K da 800. So wata 3 da ya gabata kenan fa da aka yi platform na, kuma na akalla kafin ma a gama platform na cire fiye da 100K. So ba tare da na cika ku da surutu ba, kai tsaye za mu shiga zuwa ga bidiyon mu je mu fara aiki. Amma kafin mu shiga zuwa ga bidiyon, kar ka manta idan yau ka fara ziyartar wannan tasha ta Prince of Arewa TV, ko ka manta baka danna min subscribe ba, ina mai roƙo alfarma ga kai da ka ce maka ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ka ka zaɓi wanda mun samun sababbin shirye-shiryen ba kan lokaci. Idan bidiyon ya burge ka, kar ka manta ka danna wannan bidiyon alamar like, domin hakan shi yake ba mu ƙwarin gwiwa. Sannan kai ma za ka yi ɗaukan bidiyon nan kai sharing wa abokai, sannan ka ba su referral link naka. So mun gode, mun gode. Bara mu shiga ka gani. So bara in koma in yi log out in nuna ma yadda za ka yi rijista da dai sauransu. Ok, so kamar yadda kake gani, kai tsaye kana danna link din da ke kasan description na wannan bidiyon. So akwai link da zan ajiye ma, kana dannawa zai kawo kan inda nan zai nuna ma ga login, ga sign up. Sai ka zo ka taba inda ka rubuta sign up ɗin nan. Kana taba na kasa gaba da sign up, zaka jira shi dan buɗe ma. So kamar yadda kake gani, yana buɗe ma zai kawo kan wajen inda zai ce ka sanya number wayanka. So kai tsaye zaka zo ka ciki ta number wayanka. Alal misali, bari in sa ɗayan number na, sun da ni already na riga da na register da ɗayan number na. So sai ka zo ka sanya password a nan wajen, sai kuma ka sake yin confirming na password kamar yadda kake gani. So bayan ka yi confirm, sai ka dawo ƙasan nan, sai ka zo ka ɗauki wannan captcha a gefe. So za ka ɗauke shi ne, nambobin da suke nan shi za ka rubuta su a nan. So kamar yadda kake gani, 6449. Sai bayan ka gama, sai ka danna sign up. Kana danna sign up, za ka jira shi ya wuce da kai. Yana wucewa da kai, za ka ga abin da za su ce ma. So za ka danna cancel. So kana danna cancel, zai kawo kan wajen, za ka zo ka taɓa inda aka sa mine ɗin nan. Kana taɓa kan mine, za ka jira shi kamar yadda kake gani, zai kawo kan wajen inda za su ce ma gashi an baka welcome bonus na ₦500. So kamar yadda kake gani, gashi sun baka welcome bonus na ₦500, yana kai 1000 kuma zaka mai yake da suna, zaka yi withdrawal. So wannan hanya wadda zaka yi rijista, bara in nuna, bara in je in yi login zuwa asalin account na, in nuna ma yadda zaka sa kuɗi da dai sauransu. So kamar da kake gani, gashi nan ga asalin account na, na yi login zuwa da ina zuwa kai tsaye zaka kalli ina da 10,500 a cikin wannan application, a cikin wannan website nasu. Zaka kalli ina da 10,000 da ₦500. Yanzu da ina cire kuma wannan kuɗi kafin na gama bidiyon za su shigo. So yadda bara ma in fara nuna ma yadda za ka yi withdraw kafin mu gama bidiyon ya kasance da cewa kuɗin sun shigo. So za ka zo ka danna inda aka sa Kan withdraw kawai zaka danna. Bayan ka danna kan withdraw, kana taba kan withdraw, so zaka dan jira shi kamar da kake gani. So zai zo ya nuna ma inda ka sa add a bank, sai ka danna add a bank kamar da kake gani. So zaka daura, zaka kara dawa inda ka sa add a bank ɗin nan kamar da kake gani. So zaka zo ka sa ya sunan bankin ka anan. Kamar yanzu misali zan sa Muhammad ne, sai in dawo sai in ƙara cewa Muhammad Usman kamar da kake gani. Bayan na gama sawa, sai zan sanya account number kamar yadda kake gani. Bayan na sanya account number dina, sai zan yi choosing wani banki, sai ka danna kan wannan wajen kamar da kake gani. Kana choosing, kai tsaye zai nuna ma wani banki kake son kai amfani da shi a nan. So za ka zaɓi wani banki kake son kai amfani da shi. So wani banki, sunan bankin, kai tsaye kana yi sai ka danna done. Kana danna done, shikenan, za ka dawo nan ka rubuta nawa kake son ka cire. Ni kamar yadda kuke gani, ba zan cire gaba ɗaya kuɗin da yake cikin wannan website din. Zan danna, bayan na rubuta adadin kuɗin da nake son cire a sama, zan zo in danna submit. Kai tsaye na danna submit, zan jira shi. So za mu kalla kafin gama bidiyo, watakila kuɗin zai shigo idan network bai dakatar da shi ba. So dan yau gaba ɗaya akwai dan matsalar network. Kamar yadda kake gani, "Submitted successful, please wait." So abinda suke nufi a nan, mun riga da mun yi submitting, please wait. So da Allah mu dan yi haƙuri. Kamar da kake gani, gashi na saman nan ya ce processing. So gashi ya taba ya nuna processing. Kai tsaye zamu zo mu danna wannan arrow da take gefen nan, saboda ba Android bane, zamu danna arrow. Bayan mun danna arrow kamar da kake gani, so zai komar da mu home. Bayan ya ƙara komar da mu home, sai mu sake danna arrow tunda mun gama withdraw mu a ciki. Ba mun taba arrow, za mu dan jira shi kamar da kake gani ya wuce da mu. So yana wucewa da mu, zaka kalli a saman nan available balance babu ko biyar, ga account income, account kuɗin da na samu a cikin wannan today kenan, 10,000 da wani abu. So kai tsaye abin da zaka yi anan shine, bayan ya kawo ka kana gama rijista, so abin da zaka yi nan shine zaka sanya kuɗi ne. So zaka zo yanda zaka sanya kuɗin kuma shine zaka zo ka danna, bara mu koma Tesla ɗin nan. Daga mine ɗin nan kamar da kake gani, daga mine shine a gefen nan zaka kalli inda ka rubuta Tesla, sai ka zo ka danna Tesla. Kai sai kana danna Tesla, zaka dan dawo da shi. So zaka dan dawo da shi nan, zaka kalli idan ka sa rain money, idan ka sa 25 kowane rana zaka na samun 550. Kai, gaskiya za samu kuɗi don application. So amma ba na baka shawara ka sa kuɗi ka zo kana binawa, so kana ce min wani wannan ba. So kowa ga da ya ɗauki risk ne. Sannan kuma gashi da ka sa, idan ka sa 5,000 kowane rana za ka samu ₦1,200. Za ka samu akalla naira nawa? Sai ka duba a nan. Gashi idan ka sa 25 ɗin nan za ka samu 55,000 ne. 25 ɗin nan idan ka sa za ka samu 55,000 ne kamar yadda kake gani. Idan ka sa 10,000, gashi nan kowane rana za ka samu shi kuma 2,600, za ka samu 260,000 ne. Sannan ga wannan 300,000, idan ka sa kowane rana za ka samu naira 8,100, 30,000 kai. Idan ka sa za ka samu naira 8,400 kowane rana, za ka samu 800,400 kafin kuɗin ya ƙare. Alal misali ina son in sanya 25 ne, zan dawo wajen kamar da kake gani. Tun da aka ce 550 za na bani kowane rana idan na sanya 25, sannan kafin abun ya ƙare sai na samu 55,000, 100 day zai kenan. So kai tsaye zan zo in danna rent money. Bayan na danna rent money, kai tsaye zan dan jira shi kamar yadda kake gani. So dama na faɗa muku already network ne ke bani case. So kamar da kake gani, kai tsaye bayan ya kawo ni nan, zan zo inda ka sa buy now. Kai tsaye bayan na danna buy now, zan jira shi zai ɗan yi loading kamar yadda kake gani. Wow. So gaba ɗaya dama na faɗa muku ina da case na network ne. So gaba ɗaya network ɗin ne, wallahi sai hankali. So bara mu ɗan jira shi. Ina sake tunatar da kai da idan baka danna mana subscribe a wannan tasha ta Prince of Arewa TV ba, da Allah ka taimaka ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ka zaɓin da mu haka ne zai ƙara ba mu ƙwarin gwiwa mu ci gaba da kawo muku sabbin videos. So sabon ma da yasa kuka ga muke da ƙwarin gwiwa mu ci gaba da kawo muku videos, mun kalli channel ɗin tana ta ƙara tafiya ne, so mutane suna ta ƙara bibiyar mu. So na ga bai kamata ce mu bar channel ɗin yana tafiya kuma ba aiki a kai ba, shi yasa na ga ya kamata ce mun dawo. So da Allah ku ci gaba da mana sharing idan kuna jin daɗin bidiyoyin mu da dai sauransu. Mun gode. Kai. Ok, so kamar yadda kake gani, Kai tsaye zai kawo ka. Bayan ya wuce da kai, kamar da kake gani, zai kawo ka wannan payment method ne. So payment method guda biyu suka baka: akwai bank transfer, akwai USSD, wanda za ka kana danna kan shi, kuma zai amfani da code ne, zai kai ka direct, zai biya wannan kuɗi. So amma kuma ga bank transfer. Bank transfer kusan gaskiya an fi amfani da shi. Idan ka danna kan wannan arrow, kana taba kansa, zaka kalli abin zai yi dan yi searching ya ga. So zai baka wani banki zaka yi amfani da shi. Yana kama gashi nan Wema Bank, gashi nan sunan bank Wema Bank ne sunan bankin. Ga beneficiary name, sunan mai account din shine, gashi nan Atimi Lending Limited. So kuma menene dai, mu ba ke samu kenan ba. Sannan ga account number, zaka zo ka danna wannan waje ta alaman copy. Kai tsaye zaka yi copy, zai nuna ma account number copy kamar yadda kake gani. So kai zai bayan ka copy na account number, ko ma bai copy ba, zaka danna kan rubutun. Kana danna kan rubutun, shikenan, sai kai copy. Kana copy, sai ka je ka tura 25 din. Adadin kuɗin gashi na saman nan, 25 zaka tura. Kai sai kana tura 25 ɗin nan, zaka dawo ka danna inda ka rubuta "I have made the payment". Za su ce "Confirming transaction status". So kai za su dan yi confirming. Akwai ma inda za su iya buƙatar receipt. Kai zai suna buƙatar receipt, kai tsaye sai ka sa musu, sai ka sanya musu. Idan ba su buƙata ba, sun nuna successful, komai yayi success, so ba case, za ka iya wucewa, zai yi komai da komai. So mu yanzu mun riga da mun nuna muku yadda ke deposit a cikin wannan platform, sannan mun nuna muku yadda za ka yi komai da komai. Sai kuma hanyar da za ka gayyaci mutum ka samu referral. Sosai da sosai, hakikanin gaskiya ana samun kuɗi da referral a cikin waɗannan website ne. Sannan idan ka dawo nan inda ka sa, idan za ka gayyaci mutum ne, shine za ka zo ka danna inda ka rubuta "Copy the exclusive invitation link". Kana danna kan shi, zai ce ma "Copy". So kai zai zaka je WhatsApp naka ka tura duk wanda kake so. Alal misali, kamar da kuke gani, na shigo nan ne, zan tura wa Msadi. So kamar da kake gani, na shigo nan, na tura Msadi wannan link din. So gashi ne yana zuwa yana yin amfani da wannan link din kai tsaye ba tare da matsala ba, yana sanya kuɗi. Za ba ni wani permission ne sosai da sosai, kuma gaskiya suna biya wannan platform. So ba za mu shiga cikin PalmPay na in yi refreshing mu kalli kuɗin sun zo. Yawwa, kamar da kuke gani, gashi nan 10-5, gashi nan kuɗin ya shigo kamar da kuke gani. Dama na faɗa muku kafin mu gama bidiyo wannan 10-5 in zai shigo, 10,500 ɗin nan zai shigo ciki, ban da matsala, ban da case. Gashi nan wannan kuɗin sun shigo. Mun gode, mun gode. Ku ci gaba da kasancewa da Prince of Barre TV, naku ne. Hallo abokina, idan baka danna like a wannan bidiyon baka taimaka ka danna like. Na gode.